Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Majalisar Ministocin Nijar ta amince da kafa kamfanin Niger Air International don sauƙaƙa zirga-zirga cikin gida da wajen ƙasa. A zamanta na kwanan nan, Majalisar Ministocin Jamhuriyar Nijar ta amince da kafa sabon kamfanin jiragen sama mai suna Niger Air International domin inganta harkar sufuri na cikin gida da kuma ƙetare, da nufin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da sauƙaƙa sadarwa tsakanin jihohi da ƙasashen duniya. Wannan mataki ya biyo bayan buƙatar da ake da ita na samun kamfani mai zaman kansa amma na ƙasa, wanda zai cike giɓin da rashin kamfanin jirgin saman ƙasa ya haifar na tsawon shekaru. A cewar sanarwar da fadar gwamnati ta fitar. Kafa Niger Air International wani muhimmin mataki ne da zai taimaka wajen farfaɗo da harkar sufurin sama, ƙarfafa kasuwanci, yawon buɗe ido da kuma kyautata hulɗar Nijar da sauran ƙasashen duniya. Abubuwan da sabon kamfanin zai ƙunsa sun haɗa da zirga-zirga tsakanin manyan biranen Nijar da jihohin ƙasa, tashi daga Nijar zuwa manyan biranen Afirka da wasu ƙasashen Turai, samar da guraben aikin yi ga matasa da ƙwararru, ƙarfafa zaman lafiya da haɗin kan al'umma ta hanyar sauƙaƙe haɗin kai. Wata majiya daga ma'aikatar sufuri ta bayyana cewa an riga an kammala tsare-tsaren kafa hukumar gudanarwa da shirin sayen jirage tare da buɗe tattaunawa da wasu kamfanoni daga ƙasashen waje don haɗin gwiwa. Masana tattalin arziki sun yaba da wannan mataki, suna ganin zai tallafa wajen rage dogaro da kamfanonin waje da kuma farfaɗo da matsayi na Nijar a harkar sufurin sama a yammacin Afirka.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.